Wannan fa Hawazin kenan, kowanne da ɗabi'ansa, kowanne da makaminsa, yana neman gwadda zai nuna wa Annabi ya tsaya buge shi. Sai ce, kai kai, al'amarin Ibnu Abi Kabsha, mulkin shi ya girma. Aka ce kul, kar ka ƙara cewa mulki annabta ne. To amma nan take sai aka ce ma Annabi cikin manzon Allah ne. Annabi yana auren yarsa Ramlatu, ta musulunta. Sai aka ce mashi, ya Rasulullah, wannan mutum yana son girma, ya kamata a bashi girma. Manzo Allah sallallahu zai shiga Makka, sai ya ce, to ku shiga Makka a hankali, duk wanda ya taba ku ko biye shi, wanda ko ya taba ku ya ƙyale shi, wanda ya kulle gidansa ku ƙyale shi. Amma wanda sai aka ce a dan sa da Abu Sufyan yana son girma, sai aka ce wanda ya shiga cikin gidan Abu Sufyan shi ma ya tsira. Sai ya kirkice tare ya ce, haba, ashe an san mu. Kaga bai musulunta ba. Nan take Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi girma. Manzo Allah ya je ya zo shiga Ka'aba bayan ya ci Maka gaba ɗaya, kafirai ga sunan a zazzaune. Ma'aiki tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi, duk gumakan nan da suke wurin ya nuna su da sandansa. Ja alhaqqu wa zahaqa al-batilu inna al-batila kana zahuqa. Da Annabi ya nuna gunki, sai gunki ya faɗi kwaram. Manzo Allah ya gama rushe gumakan, zai shiga ɗakin Ka'aba ya je yi ibada a ciki. Sai aka ce a ba da makulli. Sai mai riƙe makullin Ka'aba ya ce shi ba zai bayar ba. Me yasa ba za ka bayar ba? Ya ce ai ni ne a wurina ba Annabi ba ne, ba Abdullahi ba, Muhammadu ba ne dan Abdullahi Ibnu Abi Kabsha. Sai na ya ce, to ka yi taurin kai ko? To bari mu gani. Sai murɗe shi ya ƙwace makullin, ya je buɗe Ka'aba ya shiga. Manzo Allah ya shiga, da ya shiga ya sallah ya fito. Manzo Allah ya ce, ina mutumin nan da ya hana makullin? A bashi kayan shi, saboda ɗabi'a kyakkyawa. Inna Allah ya amurkum an tuwaddu. Da aka bashi makullin sai sha ni da aka karɓa da ƙarfin tsiya yanzu ya aka mana ce Allah ne ya ce a mai maka, ai dama ba zai ce wato na yadda kai manzon Allah ne yanzu, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. To ka ga irin da biyu manzon Allah, ga kafirai dukkan su, wani ya cuci, wani ya zagi Annabi, wani ya buge masoya Annabi. Sai manzon Allah ya fito ya kalle su duka ya ce, to yau ga wanda kuka koran nan gashi ya dawo. Ni ne Muhammadu nan ne da nake gaya muku cewa ni annabi ne. Yau kun yadda ko ba ku yadda ba, ga ni na dawo. Mu biyu muka fita, yau ga mutum 10,000 da makaminsa, ya kuke gani? Sai suka ce, me kuke zaton zan yi da ku? Me kuke zaton zan yi da ku? Annabi ya ce duk a yanka sun, an yanka shi kenan, Allah ya yanka, ba wani abin da zai faru. In Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk a mai da su, suka ce, to ai mun san ɗabi'anka, mun san ɗabi'anka, ai afwa za ka yi mana, afwa za ka yi mana, ya Rasulullah, ya haira. Sai Annabi ya ce, izhabu wa antum mutlaqa, ku tafi duk na sake ku. A ciki ya ce masu duk wanda ya shiga Makka kar ya taba kowa sai wanda ya taba shi, amma banda Ibnu Khatal. Ibnu Khatal din ya taba rubuta manzo Allah, yana rubuta manzo Allah rubutu, daga baya sai koma kuma yana zage manzo Allah. Annabi ya ce shi a kashe shi. A cikin wanda ya ce a kashe akwai Ikrimatu dan Abu Jahal. Ya ce Ikrimatu dan Abu Jahal nan idan an gan shi shi ma a kashe shi, shi da ubansa sun cuce ni. Ikrimatu da ya ji labari sai ya tsere ya gudu abinsa, ya je yana neman wuri wanda zai haye ruwa ya tafi inda zai tafi. Matarsa ta zo gaban manzon Allah ta ce, ya Rasulullahi, ka yi min afuwa, ka yi min rai, mijina ya gudu, ni kan na gane gaskiya, na yarda da kai manzon Allah ne, don Allah ka yi min haƙuri in kawo shi wajenka ya musulunta. Manzon Allah zai musulunta? Ta ce eh zai musulunta. To a je a kawo shi. Ya zo ta ce mishi, ina za ka? Ba wurin zuwa, dawo kawai, an fi ƙarfin mu. Ya kamo hanya a tsorace, ya ji labarin cewa Annabi ya ce a kashe shi. Sai gashi gaban manzon Allah, amma kamun ya shigo sai Annabi ya nuna mu'jiza, ya ce Ikrimatu dan Abu Jahl na nan kan hanya yana zuwa, in ya shigo nan karfa zagi uba. Ya sharra. Sai ce, ya Rasulullah, wai duk cutar da muka yi maka haka, wannan ɗabi'a naka, yau kana dariya da ni? Ya ce ai la ilaha illallah ta haɗa mu. Haka dai manzon Allah karimul khalqi wal khulqi.